قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala yake cewa kul, annabi ka ce ya ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah, wallahu shahidun ala ma ta'malun, hali Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Kul ya Ahlul kitabi, ka ce ya kuma abuta littafi, lima tasudduna an sabilillahi man amana, dan me kuke ƙoƙarin toshe wanda ya yi imani daga hanyar Allah, tabguna iwaja, kuna neman ta zama hanya karkatacciya ba daidaitacciyar hanya ba, ku maida ta bisa hanya karkatacciya, wa antum shuhada, alhali ku ɗin nan shaida ne akan cewa hanyar da yake kai ita ce hanya ta ƙwarai ta gari. Allahu wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah madaukakin sarki ba mai rafkana ne daga abin da kuke aikatawa ba. Ubangiji ta'ala ya kuma yana Allah wadai da kwankwasar Ahlul kitabi game da tsaurin kansu da kuma kangare ma gaskiya da suke yi da ƙin karɓar gaskiya su yi aiki da ita, alhali kuma sun san gaskiyar ita ce gaskiya. Allah ta'ala yake cewa ya ku Ahlul kitabi, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah, kuke kin yin imani da su, alhali kun sani cewa Allah yana sane da abin da kuke aikatawa, ya san cewa kafircewa ayoyin Allah da kuke yi ba bisa hujja ko dalili kuke yin shi ba, kuna da tabbacin cewa addinin musulunci shine addinin Allah wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. To dan me za ku dinga kafircewa waɗannan ayoyin na Allah bayan kun san cewa Allah ta'ala shine shaida akan cewa akan abin da kuke aikatawa cewa ba daidai ba ne ba, kuma sannan Allah ta'ala ya sani cewa kun san daidai, me yasa kuke yin haka? Kaga wannan ayar tana Allah wadai da halin su da ɗabi'ar su ta kangare wa gaskiya da kuma kin karɓar gaskiyar. Kamar yadda a baya muka yi magana, dama duk wanda ya san gaskiya ya ƙi karɓar gaskiyar ba zai tsaya akan ƙin karɓar gaskiyar kawai ba, sai ya ga kuma duk yadda zai iya yi ya koma ya yaƙi gaskiyar, ya ga gaskiyar ba ta kai labari ba, bai bari gaskiyar ta zauna lafiya ba, balle mai bin gaskiyar ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, sai sun yi iya ƙoƙarin su wajen haifa wa gaskiyar matsala. Shi yasa Allah ya ce ka ce ya ku Ahlul kitabi, dan me kuke tare wanda ya yi imani, ku ƙoƙarin tare shi daga hanyar Allah, ku hana shi yin addinin sa kamar yadda Allah ta'ala yake so, ku nemi maida shi zuwa ga hanyar take karkatacciya ba ta ƙwarai ba. Domin duk wanda yake karɓar gaskiya bayan ya san gaskiyar, to zai iya ƙoƙari kuma ya raba duk wanda ya riki gaskiyar da gaskiyar in ya samu dama, ba zai bar shi ya riƙe gaskiyar ya aiki da ita ba. Shi yasa Allah ya ce me ya sanya kuke toshewa, kuke ƙoƙarin tare wanda ya yi imani, ku hana shi bi hanyar Allah, ku yi ƙoƙari wajen ganin kun mai da shi bisa ga karkatacciyar hanya ba ta ƙwarai ba. Wa antum shuhada, alhali ku ɗin nan shaida ne cewa hanyar da yake kai ita ce hanya ta ƙwarai, wacce ku kuke ga ba ita ce hanya ta ƙwarai ba, amma kuma a haka sai ku zo ku tare shi ku hana shi bin hanyar ta ƙwarai. To ku sani wa Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah madaukin sarki ba mai rafkana ne daga abin da kuke aikatawa ba, yana sane da munin abin da kuke aikatawa, kuma tabbas Allah ta'ala zai kama ku yi muku hukunci da abin da kuke aikata. Kenan a ayoyi guda biyu, laifuka guda biyu Allah ta'ala yake zargin su da su a nan wurin. Na farko, kafircewa aya Allah da kin yarda da ita, ayoyin Allah da kuma kin imani da su. Na biyu kuma, ƙoƙarin hana wanda ya bi shiriyar ya rayu akan turba shiriyar, da ƙoƙarin raba shi da wannan hanyar ta ƙwarai, ya dora shi bisa hanyar da ba ta ƙwarai ba. Wannan shine laifukan guda biyu wanda Allah ta'ala yake Allah wane da su, kuma yake shaida musu cewa Allah yana sanar da me suke aikatawa, bai rafkana ba, ya san abin da suke aikatawa kuma zai saka musu abin da suke aikatawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم
Makirci da mummunan tanadi da waɗanda ba su yi imani ba suke ƙoƙari suke yi masu na ƙoƙarin raba su da hanyar Allah da kuma juyar da su daga hanyar Allah ɗin, tare da suna masu imani ni'imomin da Allah ta'ala ya masu. Allah ya ce idan kuka bi wasu jama'a daga cikin waɗanda Allah ya ba wa littafi, Ahlul kitabi, Yahudawa, in kuka bi wani ɓangare nasu, Allah ce za su juyar da ku bayan kun yi imani su mai da ku kafirai. Ma'ana za su bi da hanyoyin da za su iya bi na su ga sun raba ku da addinin ku, sun raba ku da hanyar Allah da kuke rayuwa a kai, sun mai da ku bisa hanyar da ba ta Allah ba. Wanda wannan ƙoƙarin nasu ba su ƙasa a gwiwa wajen ƙara ƙarfafa ce su ga sun raba ku da hanyar Allah, su ga sun sanya ku koma hanyar da ba ta musulunci ba, don ku yi tarayya da su a cikin abin da kuke kai da bata. Wannan kuma yana faruwa saboda hasarar da suke yi da ku game da nemomin da Allah ta'ala ya muku na shari'a da Allah ta'ala ya dora ku a kai. Dama Allah ya gaya mana cewa wannan din tana faruwa ne ƙarƙashin tasirin hasadar da ta mamaye zukatansu. Allah ce wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddukum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Allah ce da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun yi burin ina ma da za su iya juyar da ku bayan kun yi imani su mai da ku kafirai. Saboda mi? Allah ce saboda hasarar da suke cikin zukatansu game da ku. Haka shine nan ma Allah ta'ala yake sake tuna mana. Haka kuma Allah ta'ala yake ga mana ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yurdukum ba'da imanikum kafirina. Nan kenan cewa idan kuka bi wasu jama'a daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, za su juyar da ku bayan kun yi imani su mai da ku kafirai. Ba wai za su zo ne kai tsaye su ce ku aje musulunci ku kama addinin da suke kai ba, a'a, za su biyo da hanyoyin da za su bi su shigar da ku cikin aikata abubuwan da ba za ku ankara ba sai sun raba ku da addinin ku baki ɗaya. Da haka da dubara da hikima da wayo za su yi duk abin da za su iya yi ya zama sun raba ku da addinin naku ba tare da kun ankara ba ko kun dawo hayyacin ku sai da suka raba ku da addinin naku. Amma Allah ta'ala sai gwada buƙatar tasu zai yi wahala ta biya. Allah ce wa kaifa takfuruna, yau ta ya za a yi ku kafirci? Wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ɗin nan ana karanta ayoyin Allah gare ku kuna ji, wa fikum rasuluhu, ga kuma manzon Allah a cikin ku, to ta ya za a ku iya kafircewa ke? Ma'ana su dai a wurin makircin su ba za su tsagaita wuta ba, ba za su yi ƙasa a gwiwa wajen aikata abin da suke aikatawa ba. Amma Allah ta'ala yana gwada cewa ba za su yi nasara cikin manufarsu ba. Saboda mi? Saboda abubuwa guda biyu da kuke gai. Na farko, ayoyin Allah suna sauka kullum, ana karanta muku ayoyin, ana bayyana muku ma'anonin ayoyin. Da haka kullum ayoyin na sauka suna ƙara muku imani, domin mai imani duk da ayoyin Allah suka sauka ƙara masa imani suke. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. Da haka wasu idan ayoyin suka sauka, ayoyin suna zama sababin ƙaruwar imanin masu imani. Sai ya zama imanin sai yana ƙaruwa saboda ayoyin da suke sauka kullum ana bayyana masu. Sannan abu na biyu, ga manzon Allah a cikinsu. Kasancewar manzon Allah yana cikinsu, kaga duk wani abu da zai taso na ba daidai ba, da zaran ya bayyana manzon Allah zai ce abu kaza ba daidai ba ne, ku bar shi. Da aka samu manzon Allah a cikinsu kariya ce, garkuwa ce ga al'umma daga fadawa bisa turba ta fata. Kamar yadda wannan ke zama garkuwa da kariya ga al'umma daga afkowar azaba cikin wannan al'ummar. Dama abin da yake sanya azaba ta afko al'umma shine zulmiya cikin aikata aikin sabo, zulmiya cikin aikata ayyukan laifi. To da zarar kuma ya zama cikin al'umma akwai mai hana al'umma aikata aikin laifi, to kuma al'ummar ta samu kariya daga fadawa cikin aikata aikin laifin, wanda wannan aikin laifin shi zai kai su ga sakkowar azabar Allah gare su. Dama Allah ta'ala da ya ma maganar waɗanda magana da Qurayshawa suka yi ta mummunan addu'a da suka yi masu, suka yi makansu game da abin da manzo Allah yake kai in gaskiya ne, Allah ta'ala sai gwada masu suna da wata garkuwa da kariya da za ta hana azaba ta sako masu. Allah ta'ala cewa yana ba mu labarin magana suna cewa wa qalu Allahumma in kana hadha wa qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi adhabin alim. Sun ce ya Allah, idan wannan abin da manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne daga wurinka, kai masu ruwan duwatsu daga sama, ko kuma ka zo masa da wata irin azaba mai radadi. Abin da suka roƙa wa kansu kenan. Allah ta'ala sai ya ce wa ma kana Allahu Da al'ummar wannan abin da sharrin da kuma gwada mata ga hanyar da ya kamata ta bi ta kare kanta daga fadawa cikin wannan sharri. Duk sanda wani abu na alkhairi ya taso kuma, wannan manzon da ke cikinta zai gwada wa al'ummar hanyar gaskiya da za su bi don su ribatu wannan alkhairi. Shi ya sanya kaga babu wata al'umma da ta mori rayuwa irin al'ummar da ta rayu tare da annabi da Allah ta'ala ya aiko mata kuma ta imani da shi. Babu al'umma da ta samu ta goma shi da gata kamar wannan al'umma. Domin samun manzon a cikinta zai zama sababi ne na buɗe ƙofofin duk wasu albarkoki da rahama ta Allah ta'ala ga wannan al'umma. Duk sanda wani alkhairi ya tunkaro, manzon zai zama jagoran da zai ja al'ummar zuwa ga samu da ribatan wannan alkhairi. Duk sanda wani abu na cutarwa na sharri ya taso, manzon zai zama jagora wajen kawar da al'umma daga tunkara da fadawa cikin wannan sharri. Shi yasa duk al'umma da suka rayu tare da manzo, to su ne mafiya daraja. A nan wurin Allah ta'ala yana maganar rayuwar al'ummar nan ne da manzon Allah a cikinta, cewa ta yaya za a su kafirci alhali ga ayoyin Allah na alƙur'ani da suke sauka ana karanta musu, ga kuma manzon Allah a cikin su. Kenan waɗannan abubuwan guda biyu su ne kariyar da za ta hana su kafirce daga waɗancan makirce-makircen da Yahudawa suke kula masu. Kaga kenan da wannan za ka fahimci cewa dai daraja da martaba al'ummar da manzon Allah ya rayu cikinta ya ɗaran ma daraja da martaba duk al'ummar da ta biyo baya. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa mafi alkhairin tsare ku su ne tsare kun da suka rayu tare da shi, sannan waɗanda suke biye da shi, sannan waɗanda suke biye da shi. Mai ruwayar Imran ibn Husayn ya ce ban sani ba so biyu manzon Allah ce sannan wanda suke biye da shi, ko so uku manzon Allah ya ce haka. Da haka mafi darajar ƙarni tsare ku su ne wanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne yanzu nan suna motsawa aya alqur'ani tana sauka, yanzu nan suna motsawa manzon Allah zai yi magana. Da haka sai ya zama sun samu kariya guda biyu: sun samu kariya ta alqur'ani daga fadawa bata, sun samu jagoranci na sunna daga fadawa hanyar da ba daidai ba. Shi ya sanya ka rayu tare da annabi ya zama ka shi ba karamar albarka ce ga rayuwar mutum ba. Ita wannan ni'imar ta Allah ya sanya mutum ya yi imani da manzo kuma ya yi ido huɗu da manzon a san da ya yi imani da shi, a duniya babu wata ni'ima da Allah yake yi wa mutum da take daidai da wannan ni'ima. Babu wani gata, babu wani tagomashi da Allah yake yi wa ɗan adam da yake daidai da irin wannan gatan da wannan tagomashi. A ce yau idaniyarka da idanka ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, babu wata ni'ima da Allah zai ma a wasu doron ƙasa ta wannan. Duk wata ni'ima da Allah zai yi ma wani kuma ba ta kai wannan ni'imar ta ba. Domin kamar yadda malamai suke cewa al-fadailu la tu'khadhu bil qiyas, fa'ida ce ta malamai. Ita daraja ba a samu ta hanyar qiyasi, a ce tunda wanda ya samu kai ma ya kamata ka samu. Wanda ya imani da manzo Allah minti ɗaya, minti ɗaya ya imani da shi, ya gan shi ya yi imani da shi minti ɗaya, Allah ya ɗauki rayuwar shi. A duniya ba wani mataki da zaka taka na rayuwa in kai ma baka ga manzo Allah kai imani da shi ne kai wannan matsayin da ya samu. Ba wani matakin da zaka taka a rayuwa da ya kai wannan. Darajar sahabtaka ta minti ɗaya a duniya babu wata daraja da zaka samu in ba sahabi ne kai ba da take daidai da wannan. Shi ya sanya wanda suka zo bayan manzo Allah baya rayu ba su gan shi ba, cikin abin da suke jinjina mu waɗanda suka ga manzo Allah da shi shine ganin manzo Allah din da suka yi. A lokacin da Zaid ibn Arqam su daga cikin tabi'ai suka zo suka same shi, suna gaya masa, suna so su tambaye shi su ji wasu hadisan manzo Allah daga wurinsa. Da zowa abin da suka gaya masa, ce masa suka laqad laqita ya Zaidu khairan kaseera, ce tabbas ya kai Zaidu ka gamu da alkhairi mai yawa. Abu na farko suka ce ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ni'imar ta ganin manzon Allah guda ɗaya ɗaya a rayuwar ɗan adam babu wata ni'ima da zai samu in bai gan shi ba da take daidai da ita. Ya gan shi tare da imani kuma sai ka ji kuma maganganun manzon Allah da kunnuwanka. To da Allah ka ba mu labarin wani abin da ka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda ya zo daga baya ya san cewa wanda ya rayu zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wata darajar da shi baya da ita. Huzaifa ibn Yaman, Allah ya kara masa yadda, yana zaune a Kufa kenan, na a Kufa. Sai wasu suka zo suka same shi, a yi manta ba a Hims ba a Kufa ba, suka same shi.
Ce masa, kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Huzaifa ya ce mun gan shi. Kuma kun yaƙi tare da shi? Ce kun yi sallah tare da shi. To yaya kuke yi a rayuwarku da manzon Allah, yaya kuke wajen kulawa da shi? Huzaifa ya ce wallahi muna iya ƙoƙarin abin da za mu iya yi mu yi na kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan ni'imar da Allah ya yi. Wannan matasan da suka zo guda cikin su cewa yi wallahi mu ko da mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mun gan shi, kaga daga bayan ke, da mun gan shi wallahi ba za mu bashi tafiya bisa kasa ba, da bisa wuyan mu za mu dora shi mu dinga yawo da shi duk inda za ya, ba za mu bashi ya taka da kafa ɗaya. Kaga wannan na baya ne da ya zo yake nadamar dama ta kuce bai same ta ba, tunda a wannan maganar nadama ce ai. Amma so yake ya gwada ta wani fuskar kamar waɗannan basi abin da ya kamata cikin damar da Allah ya ba su ba a fahimta ta shi, da su Allah ya ba wannan damar da an ga abin da za su. To ka san ba wuce ce ta yaro kyau take ba ta karko. Zai ba sai yake ce mashi wallahi mun yi iya ƙoƙarin mu. Sai ya ɗauki misali guda ɗaya sai ya gwada ya buga masu na irin yadda sahabbai suke kasancewa tare da manzon Allah a kowane hali, a kowane yanayi. A wata jarabawa da aka da ita aka rasa wanda zai yi kura ya ci wannan jarabawa. Zai ba yake ce mashi a lokacin da aka je gazatul Ahzab wanda aka yi a shekara ta biyar, ta huɗu bayan hijira ko ta biyar, da aka zo filin yaƙi bayan al'amari ya yi tsanani, bayan an gama gina ganuwa, da mun san irin wahalar da sahabbai suka sha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan aikin a lokacin wannan yaƙin na Ghazwatul Ahzab, wanda an yi shi a shekara ta huɗu bayan hijira, bayan an yaƙi Uhud da shekara ɗaya. Da aka zo sai da ta kai sahabbai sun kai kwana 3 ana aiki, babu wanda ya dandana wani abu ya sanya baki ne. A kwana 3 kuma aiki ake gano ake ginawa. A ƙarshen kwanakin Huzaifa yake cewa wani dare ya zo, muna zaune ana cikin tsananin yunwa da kishirwa, ga duhu, ga sanyi, ga tsoro. Ana zaune a filin inda samun manzo Allah ya yi zango da sahabbai. A cikin sahabbai a cikin daren manzo Allah yake cewa wa zai je ya gano halin da mushrikai suke ciki, in ya gano ya dawo ya kawo mana rahoto, kai ya ɗauki wani mataki in ya je kawai ganowa zai dawo, kai ya aikata komai. Ina roƙon Allah ya sa shi abokin tarayya ta abokin zama na cikin aljanna. Huzaifa ya ce masu na rantse da Allah babu wanda ya tashi cikin sahabbai saboda halin da ake ciki wannan lokaci. Manzo Allah ya ƙara maimaitawa, wa zai je ya gano halin da suke ciki? Sharaɗi kada ya aikata komi, in ya gano kai ya ɗauki wani mataki ya dai dawo ya kawo rahoto, ina roƙo Allah ya sanya shi ya zama abokin zama na cikin aljanna. Huzaifa ya ce wallahi babu wanda ya tashi. To ka san idan ka hango yanzu nan wani zai ce kaga aljanna malam, an ce ga aljanna amma sun yi sakaki. To na rantsa da Allah kai ko hilin yaƙin baka zuwa, ko hilin ba za ka je ba kai. Domin da aljanna da aka ce wannan ƙofa aljanna ce sabai ba su bi da ba kai ma ba ka yi. Huzaifa ya ce da ai kaga yanzu nan talla ake yi idan akwai mai saye ko? To babu. Kuma ana so a je a aikin. Huzaifa ya ce sai manzo Allah ce ina Huzaifa ibn Yaman? Sai ya ce ga ina ya manzo Allah. Sai ya ce tashi ka je ka gano mani wani hali suke ciki ka dawo, amma kar ka kuskura ka tsokano mana su, ka daidai ya gano su ka dawo. Kaga ga yanzu ba magana zabi bace ba kuma Allah. Eh, ta riga ta haihu Huzaifa ba yadda zai yi kenan. Huzaifa ya ce haka ne na tashi na kama hanya na nufi inda suke. Ya ce ina Na kama hanya zan tafi inda suke. Sai na ji kamar na shiga ɗakin wanka, irin rufaffen ɗakin wanka, babu sanyi, tsoron da fargaba Allah ta'ala ya cire musu. Sai ji ya samu wata irin natsuwa, saboda yanzu ya shiga wani aiki ne na Allah da manzo zai yi. Da haka yanzu yana cikin kulawar Allah da manzo. Da haka shi yasa sai shiga ya samu wannan natsuwa. Ya ce haka na je na shiga cikin sansanin abokan gaba. Ina zuwa kuma Abu Sufyan ya yi gangami ya kira taron gaugawa. Da zuwa ni ma na shiga ɗakin taron. Kamar an gaya wa Abu Sufyan cewa akwai wani ya zo, sai ce yanzu ne kuma man jalisu, kowa ya ji ba ya ga wace na kusa da shi. Ta haka ma an kuma cewa Huzaifa na nan ya zo ke. Kowa ya diba ya ga waye abokin zaman shi. Huzaifa ya ce sai na yau sai na kama hannun wanda ke gida na ce waye kai? Sai ce wane ne, sai ce to shi ke. Da wannan Allah ya fitar shi daga wannan tarkon. Da kowa ya ce kowa ya gane ba kusa da shi. Huzaifa ya ce Abu Sufyan sai ce masa to wallahi nan dai ba kowa ya gari wurin zama ba. Ce domin a lokacin da ya je tantinan da aka kafa nasu iska yana ta karya rumfuna. Da an kunna wuta iska sai ya kashe ta. Tukanin su duk iska ya kifar da su. Abu Sufyan ya ce masa to ni dai ina ga kwanan nan ba wurin zama ba ne ba. Kuma ni ina ganin zan tashi zan koma gida, ba zan tsaya nan ba. Wasu fara aiki kamata a tafi, ce to duk wanda yake ga zai zauna dai ya zauna, ni dai kam kowa ya san da sani cewa ni nan na kama hanya, ba zan kwana ba zan waye gari a nan ba, ni gida da ni. Huzaifa ya ce Abu Sufyan ya zaburi raƙuminsa, ya tashi zango uku, yana suka tashi raƙumin zango uku har ya miƙe tsaye. Ya ce har na ciro kibiyata daga cikin kwarina na sa cikin bakana na ja zan halbi Abu Sufyan. Sai na tuna shi manzo Allah ce kai in yi wani abu kawai in gano in kame da hoto kan aikata wani abu. Ya ce sai na cire na maida, sai na juyo na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaye yana sallah. Ya ce ina zowa na ga wa manzo Allah kaji kaji abin da na gano. Ina gamawa sai na dawo jin sanyi na, na dawo jin yunwa ta, na dawo jin tsoro na, duk matsalolin da na da suna suka dawo, saboda ai ya gama yin aikin na Allah. Yanzu sai a dawo gaskiya da gaskiya, an gama wancan dama wancan wata alfarma ce Allah ya mishi, to yanzu an dawo. To Huzaifa ya ba su wannan misalin don su gane cewa wanda ya riski manzo Allah ya yi abin da wani wanda zai gan shi baya ba zai iya yi. Da haka ba ƙaramin ni'ima ce ga mutum Allah ta'ala ya tsawaita rayuwar mutum ko ya ba wa mutum rayuwa tare da annabi ba, sannan kuma ya azurta shi da imani da annabi. Wannan ni'ima ce da wata ni'ima ba ta zama daidai da ita. Mu ma idan Allah bai kaddari mu rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba dalili ba ne da ka zo ka dinga burin ka da ma na zo lokacin. Malamai suka ce wannan bai dace ba, bai dace ka dinga da ma ina nan ba. Yo ai kana nan ka sani ko da kana nan kai ne Abu Jahl ba ka sani ba, ko duk ba suna nan ba su. Abu Jahal ya san cewa a lokacin shi ne Abu Jahal ba zo ba ya ka gode wa Allah da ya baka yanzu a bisa imanin ka. Ai wasu sun zo lokacin amma ba su imanin ba. Da haka gode wa Allah akan imanin da kai, ka rungumi addini ka riƙe hannu biyu, kada ka dinga burin wani abu da ya wuce wanda Allah bai baka ba, ka dinga jin dan me Allah bai baka abin koda ba kana nan ba, alhali baka sanya za ta karke da kai idan da ka zo lokacin. To ko da baka risku wancan lokacin ba, to har yanzu kuma sawun manzon Allah yana nan bai gushi ba. In kai riko da shi sai kai tarayya cikin alkhairin da ake samu cikin rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ɗauki rayuwarsa ya bar sunnoninsa baya, kuma ya tabbatar mana da cewa idan muka yi riko da su ba za mu bace ba. Taraktu fikum ma inda masaktum bihi ko bihi ma lan tadillu ba'di abada kitab Allah wa sunnati. Sai na bari a cikin ku abin da idan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba har abada. Yace na ba muku littafin Allah shine alqur'ani mai girma, sannan kuma ya bar sunna ce wanda duk ya riƙe alqur'ani mai girma ya riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya samu ganuwa mai ƙarfi da ya taro kan shurinta, wacce guguwar fitina in Allah da ba za ta iya bilgidawa bare ta kawar da wannan ganuwar har ta iya kaiwa gare shi ba. Wanda kaga a nan gurin dama da Allah ta'ala yake magana abin da ya faɗa guda biyu kenan. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum Allah yanzu baya nan, amma sunnonin manzo Allah suna. Haka ga riko da alqur'ani da riko da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da zai sanya mutum ya shirya. Allah ce wa man ya'tasim billah, wanda ne ya riko da Allah, ya riƙe Allah, ya kuma riƙe tafarkinsa, ya dogara gare shi, faqad hudiya ila siratal mustaqim. To wannan tabbas an shirya da shi zuwa ga tafarkin da yake madaidaici. Akwai hadisi da Al-Haythami ya rawaito a cikin littafin sa Majma'u Zawaid wa Munqidh Fawaid, ko da yake akwai maganganu game da hadisin domin a cikin isnadin sa akwai Ata ibn Sa'ib wanda ya samu ikhtilafi a ƙarshen rayuwarsa. To a cikin ruwaya tasa da yake da ya rawaito ke cewa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai wata rana, su waye mu'minan da imanin su yafi ban mamaki, yake cike da abun al'ajabi da ban mamaki? Ma'ana wannan mu'minai ne masu abun al'ajabi tattare da su da ban mamaki cikin imanin su? Sai sahabbai suka ce mala'iku su ne mu'minan da ke da abun al'ajabi cikin imanin su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin me zai hana mala'iku su imani alhali suna wurin Ubangiji, sun ga ayoyin Ubangiji, me zai hana su imani? Ai su ba wani abun mamaki dan sun yi imani, dama akwai tsammanin su yi shi. Sai suka ce to annabawa ne, su ne imanin su yafi na kowa ban mamaki. Sai ya ce a to me zai hana annabawa su imani bayan wahayin Allah yana sauka gare su? Wahayi na sauka, wanda wannan wahayin da yake sauka shi yake gwada hanyar gaskiya da ya kamata a bi. Me zai hana su imani tun da wahayi na sauka gare su? Sai sahabbai suka ce to mu imanin mu shi ya fi abun ban mamaki kenan. Sai ce a to ku me zai hana ku imani ga cikin ku? A shiga kasancewa manzo Allah cikin su sharadi dalili ne da zai sa su yi imani, kuma imanin zai samu kariya. Ku me zai hana ku imani bayan gane ina cikin ku? Kaga kenan wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Sai suka ce to ya manzo Allah, su waye suka fi ban mamaki cikin imanin su? Sai ce wanda suka fi ban mamaki, ya ce wasu mutane da za su zo bayan su, bayan ku za su zo, za su samu littattafai Allah alqur'ani, takardu na alqur'ani da aka rubuta da hadisai na su imani tare da su ba tare da suna nan aka saukar da su, ba tare da sun gani ba. Su sun zo sun ga alqur'ani rubuce, sun ansa, sun yarda da shi. Ga hadisai na rubuce, sun ɗauka sun yi aiki da su ba tare da sun taɓa gani na ba. Imanin waɗannan ya fi ban mamaki fiye da naku. Ku kun ga da abin da ya kamata a gani a imani, su ba su fito shi ba, amma kuma haka sun yi imani. To kaga rizkar mutum ya rayu tare da annabi, ko shakka babu ni'ima ce ba kankanuwa ba. Allah ta'ala yake ma wanda yake yi ma wanda ya zo baya, yake yi wanda ya zo ya samu wannan ni'imar, kuma Allah ta'ala ya ba shi darajar da wani ba zai samu irin wannan darajar ba. Da haka dai Allah ya ce duk wanda ya kankare tafarkin Allah ya dogara gare shi, to babu shakka wannan Allah ya shirye da shi zuwa ga tafarkin da yake madaidaici. Allah ta'ala ya sa mu cikin su.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, hakikanin jin tsoron sa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah gare ku. Iz kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance da kuna abokan gaba, makiya juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya daidaita tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai gashi kun waye gari da ni'imar Allah kuna yan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Kun kasance kuna bakin gaɓar wuta, fa anqadhakum minha, Allah ta'ala ya tserar da ku daga wutar. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka Allah ta'ala ke bayyana masa, yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, dan ku shirya. Allah ta'ala yake kiran masu imani cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah ta'ala haƙiƙanin jin tsoronsa. Ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. A rasu daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce haƙiƙanin jin tsoronsa da Allah yake magana a nan shine a masa biyayya, kada a saba mashi, bawa ya zama kullum yana tuna da Allah, kada ya manta da Allah, ya gode wa Allah ta'ala, kada ya butulce wa Allah cikin nemominsa. Shine ma'ana haqqa tuqati. Ita kuma taqwa dama ita ce garkuwa, wiƙaya, kariya da mutum zai sama wa kai ne daga azabar Allah. Wacce mutum yana sama wa kai ne kariya daga azabar Allah ne ta hanyar bin abin da Allah yake so da kuma nisanta abin da Allah baya so. Duk abin da Allah yake so mutum ya aikata, ya aikata. Duk abin da Allah baya so ya ga bawa yana aikata shi, mutum ya nisanta aikata shi. Wannan shi ne takawa. Yasa malamai suke fassara ta da imtisalul awamir da kuma ijtinabun nawahi. Umurnin da Allah ya ba da na ayi kaza mutum, hani da Allah ya ka ayi abu kaza mutum ya nisanci wannan abu. Wannan shine abin da ake cewa takawa. To Allah ta'ala ya ce ya ku bayin Allah, ya ku masu imani, ku kiyaye dokokin Allah haƙiƙanin kiyayewa, gwargwadon ikon ku, ku yi abin da za ku iya yi wajen ganin kun kiyaye. Wasu daga cikin malaman tafsiri, kamar irin su Malam Sa'id ibn Jubair, su Abu Aliya, Rabi ibn Anas, Qatada ibn Di'ama, Muqatil ibn Hayyan, Zaid ibn Aslam, As-Suddi da waninsu, sun tafi cewa wannan ayar an shafe hukuncin. Sun ce wannan ayar an shafe hukuncin ta. Wace aya ta shafe hukuncin ta? Ayar ta zo a cikin suratul Taghabun, faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Allah ta'ala a nan ya ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. A watan aya kuma Allah ta'ala sai yake cewa ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Da haka suna ganin cewa da aka yi can ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, an shafa wannan ittaqullaha haqqa tuqatihi da fattaqullaha mastata'tum din. Amma wasu daga cikin malamai an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masu yadda, ya ce wannan ayar ba shafe ta ba, ba a shafa hukunci ta ba, tana nan. Sai dai da Allah ta'ala ya ce haqqa tuqatihi, abin da yake nufi shine su yi ƙoƙari a cikin tafarkin Allah wajen ɗaga kalmar Allah da riko da addinin Allah, hakikanin ƙoƙarin da za su iya yi, kada su bari zargin mai zargi ya ɗauke su wajen watsi da addinin Allah da kuma barin riko da shi da kuma taimakawa addinin ya ci nasara. Wannan shine haqqa tuqatihi. Ma'ana kenan haqqa tuqatihi a nan wurin tana daidai da haqqa jihadihi kenan da Allah ta'ala ya faɗa a ƙarshen suratul Hajj, wa jahidu billahi haqqa jihadihi. Shine abin da ake gana, ma'ana kowa ya iya ƙoƙarin sa kenan, shine abin da Allah ta'ala yake nufi. Sannan ya ce su yi adalci ga koda ga kawunan su ne da 'ya'yansu, su yi adalci yayin da hukunci ya gito ya zo hannunsu, su yi ƙoƙari su yi wannan. Da haka abin da Allah sai ce wancan ayar ba a shafe ta ba, tana nan, ku yi iya ƙoƙarin ku, amma iya ƙoƙarin me ke fasara iya ƙoƙarin shine fattaqullaha mastata'tum. Ai za ku ko a ƙoƙari aka zo kowa da iko ne da gwargwadon abin da zai iya yi. In aka ce kowa ya iya abin da zai iya yi, wani zaka ga yana iya 35 cikin 100, wani na yin 40, wani 50, wani 60, wani 70. Kaga haƙƙa tuqatihi din an fassara ta da mastata'tum, kowa gwargwadon istita'a dai shine abin da zai haƙƙa tuqatihi din. Wanda zai iya yin 35 cikin 100, kaga idan yayi 30 cikin 100 bai haƙƙa tuqatihi ba, saboda ya takaita daga abin da yake yi. Amma wanda 35 zai iya yi kuma ya zo ya 35 din, to kaga ya yi haƙƙa tuqatihi ke, ya yi iya gwargwadon abin da zai iya yi kenan. Da haka ana nufin kowa ya yi iya abin da zai iya, ba ana nufin cewa sai ya 100% ba, domin ita 100% ba kowa ne Allah ya ba wa iko da damar da zai yi 100% din. Kowa gwargwadon iko ne Allah yake buƙata ya aikata abin da duk zai na addinin musulunci da daga kalmar Allah. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face kuna musulmi. Ma'ana duk rigimar da za a yi nan duniya, duk faɗi tashin da za a yi, duk gwagwarmayar da za a yi, To ka yi ƙoƙari kakka bar duniya face kana musulmi, ka je wa Allah kana musulmi. Kada ka yadda ka je wa Allah ta'ala bisa wani turba ta wani addini ba addinin musulunci. Domin duk wanda ya je wa Allah ta'ala ba cikin musulunci ba, wannan ya yi asarar duniya, ya fara lahira. Tabbas rabautar lahira tana da alaƙa da mutum ya je wa Allah yana musulmi, domin sannan ne ma za a fara tunanin kallon abin da ya je shi da abin da ya aikata. Idan mutum bai je wa Allah da wannan ba, ba za a kalli komi cikin abubuwan da ya aikata baki ɗaya ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad daga ruwayar Mujahid cewa wasu mutane sun kasance suna dawafi wajen ɗakin Allah mai alfarma. Abdullahi ɗan Abbas yana zaune tare da wani mashi a hannunsa, da wata garkuwa, kai afuwan, garkuwa a hannunsa. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne game da wannan ayar, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya ce da za a yi ɗigo ɗaya na itaciyar zaƙƙum, wacce Allah ta'ala ya faɗa suratul Saffat kenan ko, "Inna shajarataz zaqqum ta'amul athim kal muhli yaghli fil butuni ka ghayli al-hamim", har zuwa ƙarshe. Ya ce to da za a ɗigo ɗigo ɗaya daga cikin wannan itaciyar a nan cikin duniya ta ɗigo nan duniya, to da gaba ɗaya duniya sai ta yi ɗaci ga wanda ke zanne da ita, kowa ba zai ji daɗin duniya ba, sai ta gurɓata ma duk wanda ke cikin duniya rayuwar shi baki ɗaya. Ya ce to yaya lamari zai kasance ga wanda a lahira bai da wani abinci sai itaciyar, ita ce abincin shi. Don haka abin da ke sanyawa mutum ya samu kariya daga azabar Allah, wannan azabar, shine ya je wa Allah ta'ala yana musulmi. Har wa yau hadisi ya tabbata a cikin Jami'a Imam Tirmidhi da kuma Sunan na Sunan Kubra na Nasa'i da Sahih Ibn Hibban, hadisin Abdullah ibn Amr, Allah ya kara masa yadda. Nabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Man ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala al-jannata faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir." Wanda yake so a nisanta shi daga wuta, a shigar da shi aljanna, to yayi ƙoƙari mutuwa ta zo ta cin mashi yana mai imani da Allah da ranar lahira. Yayi tsayuwar mai daka, ya zama sanda mutuwa za ta zo mai ta same shi yayi imani da Allah da ranar lahira. Sannan wa ya'ti ila nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, yayi wa mutane da abin da yake so a yi mashi. Duk wanda yake so a nisanta shi daga wuta, a shigar da shi aljanna, to yayi ƙoƙari mutuwa zai ta same shi yana da imani, ya mutu a bisa turba ta musulunci. Wannan daidai da faɗin Allah ta'ala: "Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz, wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ga wanda duk aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna ya rabauta. To ya za a nisanta mutum daga wuta a shigar da shi aljanna? Shine ya je wa Allah ta'ala yana musulmi. Ya je wa Allah bisa turba ta musulunci, kai ya je wa Allah bisa turba da ba ta musulunci ba. Har wa yau hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Jabir ibn Abdullah ibn Haram, Allah ya kara masa yadda. Jabir yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kafin mutuwarsa da kwana uku, kwana uku kafin ajali ya sauko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ji manzo Allah yana cewa: "La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla." Yace kada ɗayan ku ya yadda ya mutu face yana kyau, yana mai kyautata zaton shi ga Allah mai girma da buwaya. Sanda duk mutuwa za ta zo wa mutum, ya zama yana kyautata wa Allah zato. Babu yadda za a yi mutum ya zama yana kyautata wa Allah zato matsawar baya bisa turbar da Allah yake. Sanda duk mutuwar mutum za ta zo ta same shi, ya iya ƙoƙari ta same shi yana kyautata wa Allah zaton samun rahamarsa. Amma da samun rahamar Allah mutum yana rayuwa ba bisa turbar musulunci ba, wannan abghasu ahlam ne shi kuma. Kwashe-kwashen mafarki. Mutum ba zai fara tunanin ya samu kai ne cikin rahamar Allah ba, ba tare da ya samu Allah ta'ala yana masa turba ta addinin musulunci. Samun Allah a cikin kyakkyawan zato Yana da alaƙa da akan abin da mutum ya mutu akai. Idan mutum ya mutu akan musulunci, to zai samu Allah cikin kyakkyawan yanayi da kuma kyakkyawan fata. Don haka ka yi ƙoƙari kullum ya zama cikin shiri kake na inganta imaninka, ya zama ko da sannan mutuwa ta bujuro ta afko maka, ya zama baka da wani abin da za ka yi fargaba ko ka jiye ma tsoro, domin kana masa yanayin da in ka samu Allah a wannan yanayin ake samun rahmar Allah. Hawa yau akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Al-Jami' nashi. Imam Nasa'i ya rawaito shi, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ne dan Malik ke cewa wani mutumin cikin mutanen Madina ya rashin lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai je zai gaida shi. Da ya je sai ya samu wannan mutumin a kasuwa. Da ya same shi ya masa sallama, ya ce masa: "Wane, yaya kake, yaya jikinka?" Ya ce: "Alhamdulillah ya manzo Allah, jiki ya kyau da sauƙi." Sai ya ce masa: "Arjullah wa akhafu dhunubi. Amma da yanzu a halin da nake ciki ina fatan samun rahmar Allah, amma wasu tsorace nake da zunubai na kuma kada Allah ya kama ni." Bangare guda yana fatan samun rahmar Allah, ɓangare guda kuma yana cike da tsoro game da zunuban da ya aikata. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wannan halin biyu da kake ciki ba su taɓa gamuwa a cikin zuciyar bawa a cikin irin wannan halin da kake ciki yanzu. A ce mutum ya samu kai cikin waɗannan halayen guda biyu, ba sai Allah ta'ala ya bashi abin da yake fata, ya aminta da shi daga abin da yake ji masa. Ma'ana sai Allah ta'ala ya bashi abin da yake fata na samun rahama tai, ya aminta da shi da abin da yake ji ma tsoron shi na zunuba, Allah ya gafarta mashi. Ma'ana dai ita mutuwa tana buƙatar mutum ya mata shiri, sanadin za ta zo mashi ya zama yana kan musulunci a wannan, ya zama yana kyautata wa Allah zato abu na biyu, ya zama in ya kalli ɓangaren rahmar Allah yana fata samun rahama, in ya kalli zunuban shi kuma ya zama suna ba shi tsoro. Wannan duk sanda ajali ya sako mutum yana cikin wannan halin, to Allah ta'ala baya haɗa ma bawa tsoro biyu, bai kuma haɗa mashi aminci. Idan mutum ya ji tsoro a duniya, to Allah zai amintar da shi lahira. In ya aminci nan duniya da shi ya san bai da matsala kawai lahira, kuma Allah zai tsorata shi lahira. Dan kaka ɗauka ka zo duniya kai ta ganin kawai kai ba ka da wata matsala, ka san lahira kai ba ka da matsala. To ba kawai mai matsala irin ka. Ka dinga tunanin kai ba ka da matsala, ka sani in ka je lahira. To kowa ma bai da matsala, kai kaɗai ke da matsala. Idan ka amincewa kamun Allah a nan duniya, Allah zai tsorata ka lahira ta hanyar kama ka din. In ka ji tsoron kamun Allah a nan duniya, to Allah kuma zai aminta da kai a lahira. Wannan haka yake, Allah bai haɗa mutum tsoro tsoro a duniya, tsoro a lahira. Bai haɗa mai aminci biyu kuma, ya amincewa azabar Allah duniya kuma ya amince ya aminta da shi a lahira. Allah cewa yayi: afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa al-kafirun, illa al-qawmul fasiqun. Dan haka kada ya zama kana amincewa azabar Allah. An ba da labari cikin lokacin da suka gabata, an yi wani mutum mai saboda tsoron kamun Allah da azabar Allah sai ya wasiya, in ya mutu a ƙona gawa ta, a ƙona gawar shi, a tare a raba tsakiyar teku, sai a sheƙa tokar cikin teku, sai ruwa ya kwashe ta. Shi a nihi ne, kaga idan yi haka ba shi ya jikin ya watse gaba ɗaya, haka babu ma inda Allah zai tattara shi balle ce kayi laifi ka. Shi a tunanin shi kenan, bawan Allah. Kuma me yasa yake wannan tsoron kamun Allah ya sa ya haka? Tsoron kada Allah ya kama shi yasa sai a kona toka a je a sheke ta cikin teku. Da ya mutu aka yi haka, aka sheke toka cikin teku, Allah ya ce wa ruwa ya tattara ta. Har ruwan ma bawan Allah ne. Da haka sai tattara toka wuri guda, Allah ya tattara, sai ya sake raya su ya tada shi. Sai tambaye shi: "Dan me kai haka? Kana tsammanin ba ni da ikon da zan iya kama kai ne yasa kai haka?" Ka ga Bahaushe dama nan ake gudun. Gudun wannan ce ta sa ne haka.
Ni ba idan na yi na san ba kai da iko kai na ba ne, amma dai tsoron kamun ka shi yasa ne aka dan ka kama ni Allah. To kuma na riga ta faru da tun daga shi duk inda ya tafi din Allah ya tattaro shi ya tada shi. A ƙarshe da dalilin wannan Allah sai ya gafarta masa. Saboda tsoron azabar Allah da yake yi duniya ta sa yayi wancan, to Allah sai ya amince shi. Da haka Allah bai haɗa wa mutum tsoro guda biyu, ya zama a duniya ya rayu cikin tsoron azabar Allah, ya kiyaye dokokin Allah, kuma Allah ya tsoro da shi a lahira. Da haka kullum ya zama muna raba kafa, in muka kalli ɓangaren rahama ya zama muna sa rai muna tsammani, in muka kalli ɓangaren azaba ya zama muna cike da tsoro da fargaba ta kada Allah ya kama mu da laifukan da muke aikatawa. Domin laifi guda da kake aikatawa ya isa Allah ya kama ka da shi yana ka shiga cikin rahama. Da ba ita rahama ta shi cikin rahama shi ce zai shiga da kai, ba wai dan kayi abin da ya isa a ce a kai ka cikin ba. To laifin ka guda ɗaya ya isa Allah yana iya hana ka zuwa cikin aljanna da amma idan ya zama kullum ka zama laifin naka yana baka tsoro, ai za ka ga ko kai mai laifin da ya yi laifin da yake tsorace da laifin da ya aikata, ka yi tunanin cewa ba ganganci yake yi ba, kuma zai kiyaye fiye da mai laifin da zai yi laifin baya ji a daidai cewa laifi ya yi. Da haka haka ake so mutum ya kasance ya raba kafa a lokacin da ya samu kai, musamman a lokacin da mutuwa ta same shi. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Ku kankame tafarkin Allah ta'ala, kada ku rarrabu, ku zama kun watse kowa da inda ya nufa. A nan wurin Allah ta'ala yana kiran masu imani zuwa ga riko da igiyar Allah, zuwa ga abin da zai haɗa kansu, zai sa musulmi su haɗu, su rayu a ƙarƙashin inuwa guda. Allah ce ku riko da hablullah. Hablullah, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce shine alƙawarin Allah. Shine alƙawarin Allah wanda kuka ɗauko na bautawa Allah shi kadai ba tare da sanya masa abokin tarayya ba, to ku riƙe shi. Wala tafarraqu, kada ku rarraba a wajen riko da igiyar ta Allah subhanahu wataala, kada ku rarrabu. Abdullahi, wasu daga cikin malamai na cewa abin da ake cewa Abdullahi shine alqur'ani mai girma. Ana ku riko da alqur'ani, kowannen ku in ya riƙe shi to kun samu wani da'ira, kun samu wata inuwa wacce gaba ɗayan ku za ku iya tattaruwa ku haɗu ƙarƙashin ta ba tare da kun rarraba ba. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira alqur'ani da cewa igiyar Allah ne, igiyar Allah ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Darimi ya rubuta a cikin sunan nashi. Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi Abdullah ibn Mas'ud ne, yana cewa inna hadha alqur'ana huwa hablullahi almatin wa huwa nurul mubin wa huwa ash-shifaa'un nafi' ismatun liman tamassaka bihi wa najatun liman ittaba'a ko liman ittaba'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqur'ani mai girma igiyar Allah ce mai kakkiya wacce take miƙe kuma mai ƙarfi wacce ba ta yankewa, sannan kuma hasken Allah ne wanda ke bayyananne, kuma waraka ce wacce take mai amfani, garkuwa ne da kariya ga duk wanda ya riko da shi, kuma tsira ne da rabauta ga duk wanda ya bi abin da ya zo da shi. Yasa wasu malamai suka ce da Allah ta'ala ya magana akan nan hablullahi, suka ce hablullahi a nan shine alqur'ani mai girma. Ma'ana idan muka riko da alqur'ani gaba ɗaya, kowa ya aje son ran shi, kowa ya aje son zuciyar shi, muka zo muka riƙe abin da Allah ya saukar, to wannan shine abin da za mu iya haɗuwa a kai kuma mu rayu a kai ba tare da an rarraba ba. Allah ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ya zama wancan ya kama can ɓangaren, wancan ya riƙe can ɓangaren, wancan ya riƙe can ɓangaren. Duk sanda kuka riƙe wani tafarkin da ba na Allah ba, tabbas kawunan ku ba za su haɗu ba. Tafarkin Allah shine kaɗai abin da zai haɗa ku, domin shi zai sa kowa ya aje son zuciya ce da son rai ne, ya zo ya bi abin da Allah ya saukar. Wannan shine abin da yake sanyawa a haɗu. Wannan ayar tana magana akan haɗin kai ne da kuma abin da zai haɗa kan al'ummar.